Where's Malam Faritu?
Let's go.
Printers cry for payment, express fear over local industry collapse. Abin da ke gaban Daily Graphic kenan. Sannan kuma supplements on 2022 Ghana Club 100 award winners. Sannan minimum wage increase from 13 cedis 50, 13.53 to 14.88. Za mu samu ƙarin labari a page 20 kenan. Sannan World Cup promo, Graphic Silver Star Auto to award readers. Shi ma ƙarin labari na page 16. Duka za mu same shi a da gaban Daily Graphic kenan. Countdown to World Cup kuma, 3 days to countdown to the World Cup.
Okay, bari mu duba Daily Guide, where Ghana's favorite newspaper kenan. Daily Guide now, where 98 NPP MPs join Ofori-Atta, in quote, "Ofori-Atta must go" campaign. Wanga story ma yana min jiya Baina News ya kawo, inda 98 NPP MP suka ce kamar inda Ofori-Atta still ya remain as finance minister, su budgeting da za a read parliament na ba su zama parliament, ba su zuwa mani barantane su grant shi audience. Yasa 98 wanga more than half of wangan nan kenan ma MPs nan kenan. Yasa mun duba dai how it will pan out zuwa gaba, whether sun je parliament ko dai ba su zuwa parliament, ko dai Ofori-Atta ma zai zo read wannan 2023 budget na wannan kuma it will be an interesting spectacle. Sannan kuma EC buries 17 dead political parties. Mun san recently kuma EC ya cancel wasu political parties da suna gan ba su da offices daga across all the regions. Isa wannan political parties da an expunging su dai from the books of the Electoral Commission nam. Sannan kuma chief exposes Galamsey Queen. Kanun labarai na page 3, inda aka yi batun Aisha Huang kenan. Sannan Bagbin bans phones in parliament. Speaker of Parliament kenan, Alban Bagbin, wai shi ma ya ban the use of mobile phones cikin parliament. Ba san dai how zai affect MPs ko dai waɗanda za su zo su observe proceedings. Wannan kuma mun duba dai inside story na mugan. Kanun labaran da yana page 6 kenan na Daily Guide. Sannan kuma stay trial refer to issue to Supreme Court, Opuni. Shi ma kanun labaran yana page 6. Stay trial refer issue to Supreme Court, Opuni kenan ya yi wannan magana nam.
Sannan za mu duba da Ghanaian Times kenan. Ghanaian Times, front page in Ghanaian Times za mu fara gani shine Newmont Mines youth in bloody clash kenan. Za a samu ƙarin labari a page 3, where one dead, four injured and several vehicles, properties damaged. Newmont Mines kenan da mutanen da youth gari suka clash, wai na bloody clash, mutum ɗaya ya mutu, huɗu sun ji ciwo, sannan lorika da property an ɓaɓɓata su. Sannan kuma 78 kilometer Nsuta Manso rail line to be completed July 2023. Western Regional Minister kenan ya ce wannan. Gashi za a samu ƙarin labari a page 16 na da Ghanaian Times kenan. Sannan kuma 135 small businesses to get 20.6 million Ghana cedis grant. Za a samu shi ma wannan ƙarin labari a page 10 na The Ghanaian Times.
From Ghanaian Times kuma mu duba The Anchor da ko da Okay, The Anchor kenan.
Chronicle.
The Anchor wey ex-deputy chief of staff accused of leaking NDC secrets as mistrust against new Ashanti executive deepens. Sannan kuma wai critical government business in limbo over threat to boycott budget presentation. Sannan kuma wai NLA's guidelines for 2023 licensing year out. Another story kuma wai concern Kufuor invites 98 NPP MPs for talks. Mun san dai regarding the finance minister kenan. I mean, the former president John Agyekum Kufuor wai ya invite 98 MPs nan, majority MPs nan da suka ce sun boycott 2023 budget da za a read nan. Sannan kuma mu duba The Chronicle. The Chronicle wai Ato Forson admits at ad hoc committee probe, Ofori-Atta carrying the cross for the sins of others, in quote, sins of others na in quote kenan. Sannan kuma no kidnapping in Western Region, they were a hoax, regional minister kenan. Sannan kuma Gabby Kyei Mensah Bonsu ceasefire, na gan sun settle magana su, sai suna wani back and forth kenan. Mun san recently majority leader ya yi wasu maganganu game da Gabby Otchere-Darko. To yasa sun duba sun settle na.
Alright, so, Za mu duba The New Crusading Guide. The New Crusading Guide, front page in this way: "Let's rally behind president, government, Mireku Duker urges party faithful." Za a samu ƙarin labari a page 3 da page 10 na The New Crusading Guide. Sannan kuma 80% of NPP delegates prefer Alan Kyerematen, former MP declares. Shi ma ga hoton Alan Kyerematen. Sannan kuma Razak Opoku flays proponents of censure, rubbishes allegations against finance minister. Sannan kuma Electrocem suspends salt development for 3 months to allow indigenes to produce salt. Sannan kuma reading the budget, convenience and hypocrisy, a dangerous precedent kenan. Za a same shi a page 8. Sannan duka wannan na kan da shi the New Crusading Guide kenan. So yanzu za mu duba The Supreme newspaper. The Supreme newspaper kuma, Electrocem shows Ada communities favor as it allows indigenes to produce salts for 3 months. Za a same shi a page 3 na The Supreme newspaper kenan. Sannan NLA issues guidelines for 2023 licensing year. Sannan kuma Nsawam danger, chief of Kofisa destroys hundreds of farmlands for sand mining. Sannan four kids rescue from prostitution at Sogakope. Sannan tough times, tough times, government moves in with YouStart to cushion MSMEs, create jobs. Sannan da Business Finder, a front page in the Business Finder wai Ghana still counts on our support for private sector development, IFC. Za a samu wannan ƙarin labari a page 2 na The Business Finder kenan. Sannan national daily minimum wage is 14 cedis 88 pesewas. Za a samu shi ma wannan ƙarin labari a page 8 na Business Finder. Sannan daga wannan zamu zo mu duba The Daybreak. The Daybreak kuma, Appiah Kubi predicts majority boycott of budget if dot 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 dot. Ga hoton shi Andy Appiah Kubi kenan, MP for Asante Akim North kenan. Sannan daily minimum wage now 14.88 cedis kenan. Sannan Ho million dollar sports center now cattle grazing ground, irin abandoned projects na wani. Sannan coming up, Charles Adu Boahen and the Customs Village project. Shi ma duka za a same shi a Daily Break kenan, Daily Break newspaper. Sannan from the Daily Break yanzu za mu je mu duba next one da za mu duba shine, I think that's about it. Papers da za mu duduba yau. The Herald, za mu duba The Meridian, sorry, The Meridian wai Ghana Integrity Initiative commends Dr. Bawumia, make transactions at the ports affordable to save businesses. Za a samu shi wannan ƙarin labari a page 2 da 11. Sannan allegations against Ken Ofori-Atta, Razak Opoku accuses Haruna and Ato Forson of double standard. Sannan government deliberately depriving NHIA health providers Of funds, in ji minority. Sannan Gabby Otchere-Darko patches up with Kyei Mensah Bonsu. Sannan za mu duba The Business Analyst. The Business Analyst wai political risk to increase, Fitch predicts. Sannan ga maganar minimum wage da aka increase minimum wage. Sannan kuma wai GUTA unhappy with Agric Ministry over Donkomi prices. Sannan producer price inflation hits 65.2% in October. Shi minimum wage na ya take effect from 2023, from next year kenan in Allah ya yadda. A nan da ƙarshen newspapers da zamu dudduba muku kenan. Za mu dan zagaya mu dawo mu zo mu dora muku shirin yadda muka saba. Ku ka saurare mu.
Da Dangote ya zama mun gaji before but now. Brave and spearhead down. The story of my struggles motivate the dreamers too. Ay, bazu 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 guda guda, ay. Aka yi wasa nan ga babu bacci nau. Yan siyasa ku koma baya baya please. Na yi focus, check my focal priorities on my goals, spin on my toes, no dey fuck with the hoes. One step up, so I learn to keep my plans to myself. Na bazu guda, na bazu guda, na bata guda, na bata guda, na bashi guda, na bashi guda, na bazu guda, na basu guda, na basu guda guda, na basu guda guda, na bata guda guda, na bata guda guda, na bashi guda guda, na bashi guda guda, na basu guda guda, na basu guda guda. Back then she no give me time of day, but now she wants to make my night. Oh, how big the big they get in yash. 'Cause back then she dey curve me like some phone. I well, no far but in the fire. I get the desire. Zamu blaze it up, wallahi my guy, I no go fit tire. Na basu guda, na basu guda, na bata guda, na bata guda, na bashi guda, na bashi guda, na basu guda, na basu guda, na basu guda guda, na basu guda guda, na bata guda guda, na bata guda guda guda, na basu guda guda.
Mana yaron zamani ga all the songs you know that da. Ayati kayi komi to the wave baba. Naka daban ne, I bet they know that da. Oh, they know that da. Hey, mata da wawa nan ina kishi kishi naka ne na zamani ka tashi tashi eh.
Na bashi guda, na basu guda, na basu guda, na basu guda guda, na basu guda guda, na bata guda guda, na bata guda guda, na bashi guda guda, na bashi guda guda, na basu guda guda, na basu guda guda, na basu guda, na basu guda, na bata guda, na bata guda, na bashi guda, na bashi guda, na basu guda, na basu guda, na basu guda guda, na basu guda guda, na bata guda guda, na bata guda guda, na bashi guda guda, na bashi guda guda, na basu guda guda, na basu guda guda.
I just can't get enough of your body. I just can't get enough of you, Mukhtar al.
Ya Rasulallah. Follow uno. I chose to follow my na Muhammadu Rasul. Wanda ya ka haya ya sara nan duniya har can lahira. Wanda ya soka ya tabbata mai daɗin kai har kiyama. Tsira da amincin Allah ya tabbata gare ka manzo na ya ta mai daraja kan dukkanin halitta nan duniya har gobe kiyama. Inda yabo da kirari iyo salati ya gare
Annabi.
Kai ni nake so.
Annabi. I just can't get enough of you, ya Abul Qasim. I just can't get enough of you, Tahirul Hadi. I just can't get enough of you, Mukhtarul Sayyidi, ya Rasulullah. I just can't get enough of you, ya Abul Qasim. I just can't get enough of you, Tahirul Hadi. I just can't get enough of you, Mukhtarul Sayyidi, ya Rasulullah. Annabi.
Kai ni na saba.
Annabi.
Kai ni mai ceto.
Annabi.
Kai ni nake so.
Annabi. Annabi.
Kai ni na saba.
Annabi.
Kai ni mai ceto.
Annabi.
Kai ni nake so.
Annabi.
Remember God every time. And I get the yarn. He is the one we give you life. We bring the wind, we bring the rain. In this, when the road gets rough, you taught me to fast and pray. Anytime I get lost, you help me to find my way. Abua onidiano, nyamine prani way. You always providing for me, so me can never go astray. Ya Razaku, Ya Allah, me never put nobody above you. Ya Razaku, Ya Allah, give me everything that I need every time. Ya Razaku, Ya Allah, me never put nobody above you. Ya Razaku, Ya Allah, give me everything that I need every time. Ya Allah.
The most beautiful name belongs to the Most High. He's the sustainer. He's the supplier of goodness. He's the protector, the guider, the master. He's the Lord our God.
He is Latifu, love and kindness from above. He is Karimu, the King of Kings.
To masu kallo, barkanmu da dawowa daga wannan takaitaccen hutu. Yanzu za mu duba kanun labaran jaridu da suka mamaye cikin ƙasa. Jama, wanne za mu duba?
Fara dai da na Daily Guide kenan. Ai mun tun duba dai headlines, ina ga mu go into the stories. Batun NPP MPs da su ma suka ce kamar inda ake kiran shi finance minister Ken Ofori-Atta zai zo ya read wannan budget, su ba su take part cikin wannan, ya ake kira, ba su zuwa parliament kenan, sun boycott parliament. I think it's a very serious threat to even the government. I don't know how far government can engage wanga 98, ya ake kiran shi, NPP MPs ko the majority MPs, because it's a serious threat to even shi ya ake kiran shi position shi as finance minister Ken Ofori-Atta. This will be wanga ya zama abin da ya sa ma maybe bai samu an kore shi ko dai ya resign, because coming from the NPP MPs nan, it's wanga da minority ma suka ce sun boycott wannan, it will not be as strong as coming from the main government of the day, my MPs da ke represent NPP. Yasa ina ga maybe kuma president ya engage su kuma su duba su rescind, but from the stance da suka take ga ina ga it has a very serious effect da ya affect shi Ken Ofori-Atta. In other wanga kuma mun ga wai former President Kufuor kuma zai engage wannan 98 minister MPs nan as to whether sun ji magana nan ko don earlier led by Appiah Kubi, wannan MP da suka ce first press conference da suka yi, president ya engage su, suka ce kaman ok, sun samu hankuri, an ba su kaman an ba 3 weeks a read budget, a kuma yi IMF engagement nan da sauransu na shi suka samu hankuri. To this time around kuma 298 tankan numbers na ma ya karu. Earlier na mun ji kamar da 80 this time it san this time kuma president ya engage su, su kuma samu hankuri, ko this time around they will stick to their call so for the removal of Ofori-Atta. Ba it will be an interesting spectacle kamar kan na faɗi da zu, ko dai Ken Ofori-Atta ya wuce ko dai bai wuce, don ka zo ina na empty parliament, zaka zo ka wa za ka present budget ka ba, kuma budget mun san ya go through process, an zo a yi voting da sauransu. In sai suna insist, ya ce this is the best time ma ya fi finance minister ya resign, kare gira ma a sakin shi, because if this is coming from his own party suke ce ka wuce, shi still kana insist, there should be something that maybe ya bar gane su ce kama a wani abu ke finance ministry na ne da ba ka son ka bari ka wuce. Ya raise a lot of questions. Isa shi na gan this is the best time ya fi resign because of this vote of no confidence in quote. Tankan sun ba shi no confidence kenan, suna gan kamar bai fi ya zama finance minister ba. So this is the best time ya fi ya resign, kere gira ma ya read budget. Budget na ko ba shi ma an ya read. Mun san majority leader previously ya read budget ne yasa this is the best time the finance minister ya fi ya wuce, because this should be the last straw. In the MPs na sun stick to wanga, don most of the time su yi wani abu haka, sai su je su ce president ya engage su, sai su kuma relax wannan demand ko call for the removal na. So ina duban going forward how this will pan out today, whether this time around sun renege in their demands ko dai sun stick to wannan. In suka stick to wannan dai, tankan finance minister dai the time is due, ya wuce na. Sama.
Wani issue kuma za mu duba?
Ban mu duba. Ok, EC kuma wai buries. Ban san ra'ayin Malam Fadi dai kan batun MPs na 98 nan da suka wuce.
Well, 98 NPP MPs. Maganan ga yara ka yi shi. Shugaban kasa ya kuke ba dai kori ba dai fidda finance minister Ofori-Atta aikin shi ba. MPs kuma sun kuke dole shi finance minister ya ajiye aikin shi. Well, MPs nan, I'm struggling to know wani position su da kanshi. I'm struggling to know because su suka fara fitowa suka ce finance minister ya bar aikin shi, ko ba haka ba? Har ma suka ce in bai bar aikin ba ma, budget din da zai zo ya yi daga parliament ba za sa zamna su saurare shi ba. Bayan haka muka ji minority kuma sun fito suka zo suka kawo nasu magana. To, can muka kuma ji wai sun je sun zamna da shugaban kasa, an tattauna, an ya roke su su ba shi dama ya read budget kuma ya kammala shi tattaunawa da gwamnatin Ghana ke yi da IMF.
IMF.
Bayan sun sa hannu kan wani yarjejeniya dai tukunan, in an kore shi a kore shi, wato bi ma'ana a jira har wato next year kenan, early next year, a gani ko anya a kore shi. To, ana nan su suka ce muna sun yarda cewa kamar za a ba shi wannan dama. To, I don't know what has happened again. Jiya dai ka notice on all the media platforms one major story da ke yawo ne maganan da majority leader Osei Kyei-Mensah je ya yi daga Kumasi kenan, Sompa FM, dangane da Gabby Otchere-Darko. Ya yi wani maganganu da yawa, revelations dai da ya yi kan Gabby Otchere-Darko dangane da yadda Gabby, how powerful Gabby Otchere-Darko is and the audacity da yake da shi sometimes yana son ya call the shots in this government.
Wai Gabby ya accuse incite,
Ya accuse shi cewa kamar shi ke incite 98 MPs ga, saboda shi da Gabbyn da kanshi yana son ya zama finance minister, yana so idan an kori Ofori-Atta shi a doke shi Osei Kyei-Mensah a mai da shi finance. He has denied that allegations. We know how Powerful Gabby Otchere-Darko is.
But actually, who does he think he is?
We know, everybody knows how powerful he is. And most of the time, in ka ji kamin ka in ka ji gwamnati ya doki wani mataki, kamin ma ka ji, Gabby Otchere-Darko shi ke wani wai shi ne whistle blower na, shi ke zuwa ya zo ya gwada mutanen Ghana ga abin da ke tafiya cikin gwamnati, and he has a way of doing it on his Twitter handle. Shi zo ya wallafa kan Twitter kamar abu haka haka ne.
Shi ya zo cikin
Da kaga kuma yanda ya gayan e-levy ma, shi ya zo ya declare e-levy. E-levy Yanda ko me ya faru, shi ke zuwa ya zo.
bai zuwa yanda ya kamata.
Shi sa people are saying the guy is powerful. And of course, da aka fara shi hearing na ya sunan shi, censure ga da minority ke so kan shi finance minister, we've also seen him there with the finance minister. Sai ce ma kamar yanzu shi ya karɓi magana ma yana yi ma finance minister. Then that is where people will ask, me ke wurin nan ne these family and friends
Shi ne lawyer shi.
are protecting? No, I know he's a lawyer, but me ke wurin finance ministry now?
That's the question.
People are saying wani wai wani maybe Akufo-Addo na da wani babban asiri wurin inda ba Ofori-Atta dai zamana wurin Ya sari wannan asiri ba.
Tunanin ke na yi.
In an canja aka ban wani daban ya zo wurin, ya tona mai asiri. To, maganganun da ake gawa kenan. But then all of these things da muke ji boils down to one very important fact, kaman ba wannan gwamnati sun birkice, in ji Bature wai they are confused, and confusion shi nan, confusion su nan ya kai iyaka. Iyakan da ya kai nan ne they are confused, and as it stands now, yanda ma za su iya su fidda mu cikin wanga matsala da muke ciki na tattalin arzikin kasan, they themselves are not sure about what they are doing, because you have the majority in parliament at one point saying that a kori finance minister. At another point suna gaya mun, "Oh, mun je mun zamna da president." Wani irin fira suka yi da president? A mun yadda ya zamna. And then again suna kuma ce muna kamar ya fita, kar ma ya read budget. Then you have the majority leader saying that an ce shi yana son ya fita ne saboda shi ya zama finance minister.
Don ya read budget su guda ya.
Then the next thing comes in, the finance minister, minister of in charge of finance, at the minister of state in charge of finance, a ambaci sunan shi, ya je ya zamna shi da wasu sun yi wani maganganu na 200,000 na bribery and corruption. So all of these things sun ka gaggagama ya hadu cikin shi petition din da minority suka je suka ba parliament. This ake neman votes of censure kan shi finance minister, fi da shi aikin shi, and it confirms some of the allegations in the minority nan suka raise na corruption da Seven allegations nan da suka raise.
Seven allegations.
I'm not here to mention them, but we know them. Yana zo ya confirm some of them. So the point is they are confused, they don't know what they are doing, and kowane lokaci wannan tunani zai zo cikin dukkan dan Ghana kamar they don't know what they are doing. Shi ka san kamar Ghana matsalan mu nan karuwa dai ta yi, shi wahala da muke ciki karuwa dai ta yi. Al misali, kaje Ministry of Food and Agriculture, wai an ji an doko abinci an zo ana sayarwa, ana ba mutane cikin sauƙi. In his attempt to boast about his achievement and how successful the Planting for Food and Jobs program has been, an ji ana kwaso abinci cikin kayyuka ana kawowa, don kukan da mutanen Ghana ke yi ne kayan abinci ya yi tsada. Yasa in order to create that impression kaman ba abinci ya yi tsada ba, waɗanda suke kawo abincin su ne mugayen mutane da suke kara kuɗin, suke neman riba Fiye ga yadda ya kamaci su nemi. Shi je na kawo abinci ana sayarwa. Jiya at the ministry, some of the people who went there for the food, they went there, ba abinci, abincin ya kare.
An sai kenan.
So the point is that in ba propaganda ba, political propaganda, because when da suka zo earlier suka samu abincin, sun yi kuwa, "Oh, muka je mun samu abincin, ga bodiye ma, ga bodiye sukutun guda ana sai shi 10 cedi, kaje market ana sai shi 50 cedi, 60 cedi." An yanka video, ya zama propaganda ko? Amma daga baya waɗanda suka te ba su samu abinci, su kuma fa ba market nan no da su kuma koma su je su nemi abinci su sai ba. Marketing da aka ce suna damfarar mutane, da su koma su je su sai abinci. Shi yasa in ka duba abin da ke tafiya yanzu ga, it's like sun je sun hit, Sun je sun hit, but they don't have any ideas as to how to take us out of this mess da muke ciki. Shi yasa abin da ya saura ne yasu yasun su yanzu ake fada da juna, and that is what we are seeing dangane da shi 98 NPP MPs ga da suka join kira cewa kaman a kori Ofori-Atta.
must go.
So I think that when all said and done, this is the time, if they really believe that Ofori-Atta has failed, ya kamaci su hada kansu da minority in parliament, because I don't think their position right now, because as per this latest story, is different from that of the minority, just that because of politics ba su gaggaya wasu maganganu da minority nan ke gayawa.
hanyar na suke
So I think that this is the time for the minority and majority to come together, because if they don't come together, mu samu wani decision da dai bar shi wanga finance minister a ingije shi, the current economic management team a dissolve shi, a create sabo, A create sabo su tafiyar da lamarin economy mu in the next 2 years kamin mu je mu fuskanci election da za a yi into 2024. Ba mu sa hankali ba, yadda muke ganin ababen ga ya ma yi worse.
Kasan despite suna yin haka kuma suna tsoron seatin su, yasa ba su suna tsoro. Kasan party na da NPP as a party ya ba su warning kamar ka su join wannan vote of censure da NDC ya introduce ya wangan. Yasa mai shi na gan in ya je align da NDC as ko minority nan, maybe party shi ma da kanshi wurin, maybe wurin za a yi primary school menene ya affect wangan shi. Amma su ma suka doki matakin su, hanyar su ba na hanyar minority ba.
You see, there is
politics in No.
there is the party and there are the people, and the party cannot stand in isolation. It is the people who form the party. Party nan dai wani alama ne da ke gwada waɗanda wanga mutane sun hada an kullansu, suna ƙarƙashin ƙungiyar siyasa guda. Amma yanzu ka shiga cikin partin NPP nan da kan shi fa, ba wani ɗan siyasa da ke cikin NPP da shi yana son partin NPP ya zamna, partin NPP ya gyaru, partin NPP ya saya kan kafan shi, da yake nema a ce Ofori-Atta yana nan zamne inda yake. Shi dai wanda shi either directly or indirectly yake cin amfanin shi Ofori-Atta da matsayin shi as the finance minister. People within the party are angry because whatever Ofori-Atta is doing and whatever decision Akufo-Addo is not taking regarding the sacking of Ofori-Atta goes a long way to make the party unpopular. And if you are an Alan Kyerematen supporter who wants Alan Kyerematen to become the flag bearer of NPP tomorrow, you are not only looking at Alan Kyerematen becoming the flag bearer of NPP tomorrow, but you are looking at a formidable candidate who can win the election. And how can a candidate become formidable? You kai formidable only on the achievements of your predecessor, who is President Nana Addo Dankwa Akufo-Addo. As instance, I don't think any of the candidates da suke son su saya a vote musu as the flag bearers of the NPP agree with the fact that we should keep Ofori-Atta as the finance minister, and by extension, the current economic management team, they should be there. And I know that some of them are even the flag bearers, some of the members of the economic management team. So that is the reason why I'm saying right now they are confused. Because in ka je ka taba Ofori-Atta ka ce tattalin arzikin kasanmu bai bi da shi hanyar da ya kamaci ya bi shi ba, then that it means you are trying to use Ofori-Atta as a scapegoat. You are trying to use Ofori-Atta as a scapegoat to cover up for some other people. Who are those people? Probably to cover up for Alan Kyerematen, who is a member of the economic management team, to cover up for Bawumia, who is a member of the economic management team, to cover up for our confused agriculture minister, who thinks that setting up a planting for food and jobs market at the Ministry of Food and Agriculture will push traders to reduce the prices of food items that they are selling. Can understand? So that is the meaning da mutane ke read. So it's like everybody has interest da yake son ya protect. So fine, you can say that Osei Kyei-Mensah also has interest because the AJ na kan radio yana magana, he was only trying to make himself look good. He was only trying to he was only trying to appeal to those people da na ce the party cannot work in isolation with them.
Yeah,
The party always works with the people. And right now, when you go down there in the NPP, the people down there, especially the grassroots, they are feeling the heat and they know that things are in disarray. The party is in disarray. The government itself is in total disarray, and they are not sure what will happen tomorrow. So abin da ke tafiya kenan. Abin da in ka hada wanga maganganu, duba, look, take the planting for food and jobs for example. I don't want to hit this man hard. Yana ban tausayi. See, this is the time, last time I said this year, da ya kamaci da mu gan amfanin planting for food and jobs. After spending billions and billions of Ghana cedis in this program, I know that every year gwamnati na spend over 600 million Ghana cedis in the planting for food and jobs alone. But as it stands now, importation mu na abinci kawai da muke ci Ghana, it has rise, ko risen ne, wannan turanci ne, from 1 billion to over 2 billion.
Importation driven economy.
Kaya ne ko? No, wani abinci o, abinci da muke buƙata, abinci staple food mu da muke ci nan da shi agriculture sector mu ɗin nan bai iya support mu mu samu abinci yadda ya kamaci mu samu. Shi yasa ya kamaci a fita waje a je a sai naman kaza, naman shanu, masara, shinkafa, tomatoes, a shigo da shi wannan kasa. Rogo da ya zama itacen kasa kasa sirowa yake yi, naka ne ka ƙyale shi, adari na buga shi, adari na bugu, rana na bugu, in ya sisiro ya nuna, ka je ka fita abinka. Muna import. So if until we see a decline in this figure, the amount of money we spend in the importation of these kind of kayayyaki da muke sai, we know Ghana is an import driven economy, but the moment da aka ga an economy is an import driven, but abinci kuma da muke buƙata mu ci, she mun je mun import to the tune of 2 billion cedis kowane shekara, then there is a problem.
Yeah, problem.
Then there is a problem. And that is why I'm saying that planting for food and jobs da aka yi has failed. It has failed to yield any results. Ba bodiye kawai na abincin da muke ci Ghana ba. Domin tun da suka fara yin planting for food and jobs sun marketing, kaje bodiye dai kake ta gani. Bodiye, ka je bodiyan shi da yawa, sauran abinci da ya saura kankani kankani kankani. So who are they trying to deceive? A time has come for the government to sit down to review some of these policies and programs. Ni da kai mun san kamar planting for food and jobs was never a part of the NPP's promise in their manifesto. Da suka zo nan dai ne just a create jobs for the boys, aka kakkakawo wasu ababa, aka zo aka sassa ciki, aka samu aiki, aka ba samaru na wayanda suke bin Kungiyan siyasan aka ba su suna yi. So that is another wanga kuma da ke nuna kaman cewa kaman su da kansu tattalin arzikin kasa da suke yi, wanda agriculture ke ciki, ya tabarbare, ba su san abin da suke ciki ba.
That's very good. The question is why Ofori-Atta bai so ya wuce. That's the major question da zai me ke wurin ne da still bai so ya wuce. To jama'a, kuma kun ya ku kira numbers ku kawo ra'ayinku batun shani ko maganganu zazzutukan da muka yi da batun ya ke kiran shi 98 NPP MPs da suka ce Ofori-Atta must go, in bai wuce ba su ba su participate cikin wannan 2023 budget presentation da zai yi. Muna duban gaba dai how it will pan out. Isa numbers mu 0553 683 010 ko kuwa 0555 798 020. Ku ya ku kira ku kawo ra'ayinku dai batun zasutukan da muka discuss na. Yana ban mamaki ne, like kamar muna da caller kan line. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Malam, sunanka da inda ake kira?
Kana magana ne da Imrana Madaha Boko, kuma ina magana da kai ne kai tsaye daga tsakiyar garin Boko da ke arewacin Ghana.
To, yayan Bako kuma?
Alhamdulillah, muna lafiya.
To, mun gode ma Allah. Wani abu ne ra'ayinka na kan?
To, gaskiya kun tattabo abubuwa da dama, amma bai yiwa mutum ya yi magana duka, sai dai mutum ya dabi ɗaya ya yi.
Haka.
A game da batun yadda gwamnati ko ce agric minister suka zo da abinci suna sayarwa, wannan babban propaganda ne, ba ina siyasa ba ne, saboda bai yiwuwa a ce za a zo da abinci birnin Accra a sayar, a je wani wuri, wani unguwa kawai a je ana sayarwa, a ɗauki wannan video ana yayata wa mutane. To mutanen da ke Circle da wayanda ke Ashaiman da wayanda ke Nungua su yi aya, wayanda ke Madina su yi aya. Kamata yi a ce ko ina, kowane constituency na 75 na ko ina a ce an tura wa'annan abinci, an yi ƙoƙari kuma kowa ya samu, amma ba za a shi wuri mutane kalilan wurin juna ana sayar musu bode dala ci wai an fito da abinci an sayar. Wannan babban propaganda ne. Allah ya kawo mana sauƙi. Salamu alaikum.
Mun gode ƙwarai, Malam Madaha kenan from Boko kenan. Mun gode da ra'ayinka da ka kawo. Hello, salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, sunanka da inda yake kira?
Nana Idi, ina kira daga Tabora Lafi.
A Malam Idi, an tashi lafiya?
A lafiya lau.
A yan Tabora kuma, Alhaji Tabora.
Tabora kowa lafiya lau. An gaishe ku, an gaida Hajiya Salma da Kusi Plat. Na ji kamar yadda dan waya faɗi yanzu ga ya kamata the party as NPP su respect mutane Ghana. Kamar Allah na tuba, ko da mu je makaranta ba. Wai hadisi na cewa wai kul aliman au muta'alliman au samiyan, ka kasance mai zuwa koya ko kuwa a mai ji ko mai tambaya. Tun da ba mu je makaranta ba, muna tambaya ba, muna ji ana sani. Mun ce ma party NPP ya bar wasanni da mu mutane cikin kasan Ghana, kamar reni, kamar zagi suke zagi, amma kai ka fito kai zagi, sha ce wai a me yasa za ka yi zagi? An aza abinci a jazza ministry wai a zo a saya. Ni da nake Tabora ban samu wani ba. In zan fita Tabora in je ministry, inda nake zaune na shiga lori zuwa La Paz, sannan shiga La Paz zuwa Circle, sannan daga Circle zuwa ministry ya cost na kamar 20 cedis. In zan kuma ya cost na kamar 20 cedis. Na je na sai body 20 cedis daga ko 50 cedis daga ministry ne karu ya yawa. Saboda Allah mutane ku respect mu. Ba wai mun vote an ba ku ku zo ku walakanta mu ba, wani ya walakanci. Ina tunawa lokacin Rawlings aka yi yunwa, kowane community za ka je akwai abincin da ake sayarwa. Lokacin da ma kafin samu kalabu kenan, kowane community za ka je ka akwai da kiwon CD a da suke distribute abinci, sai ka siyi ka ne ka siyi bodiye da shi za ka yi tuwo da bodiye, za ka yi abin da ya suna shi fried rice da bodiye za ka yi ya suna shi da tuni.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Malam, mun gode ƙwarai kai ma da ra'ayinka. Wani question ne ake ba ga maybe sun su replicate wannan from the ministry now to other regions. Kasan suna da departments da sauransu, ko da regional offices su kuma maybe sun su replicate. Maybe sun fara dai da ministry nan ne, zuwa gaba you can never tell, soon replicating shi in other towns and cities in the nam. Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam, sunanka da inda yake kira?
Sunana Malam Fari, ina kira Accra New Town.
To, Malam Fari, muna jin ka.
To, kamar maganan da kuka fara, Allah ya biya ku, Allah saka da alheri.
Amin.
Allah ya kara muku yawancin rai da lafiya. Zuwa abin da kuka sa gaba, Allah taimake ku.
Amin.
To, abin da dai akwai shi ne, kamar batun abin ga batun agric minister. Kagan baban nan bai yi doki hankalin mu yi wasa da shi. Yanzu abin da kake yi daga agric ministry ga, how long da ka yi? Kowa kuma san kamar abincin nan, especially bodi, kowa san kamar season season ne, season ke zuwa ake abin ga. Yau ka je kwashe, ka zo ka zuba wurin nan, ka kana ta da sharaha. Yanzu a kan season nan ya wuce, anya a samu a ce ya kwacin da ya kamata a tambaye baban kenan. Allah na tuba na tuba, baban nan kamar hankali shi yana kasa, ka gane ko? Don ba mu don me yasa na faɗi wanga haka, wanga magana, saboda in ba hankali shi kasa ba.
Sai hankuri, kaka attack personality shi, ya hankuri. Kuka kira ku je attack issues ne, ya hankuri, kaku attack wanga. Ka respect the person of agric minister, ya hankuri. Yasa kuka kira ku stick to the issues, kaku attack personalities ne, ya hankuri. Salamu alaikum.
Last caller mu kenan.
Na da last caller kuma wallahi. Salamu alaikum.
Last caller mu kenan muka pick.
Na Last caller mu kenan. Okay, we dai mu wrap up batun issues ne. Ni dai na gan kamar this is the best time opportunity for finance minister if he resign ma kere gira a sallame shi ko dai a sack shi ko a dismiss, whatever it is, because 98 NPP MPs in Ghana su still they stick to, in they da su stick to later ba zo sun ce muna kamar president ya engage su. Mun je former president Agyekum Kufuor na engage, maybe sun su ce saboda wannan, in dai wannan political tricks kuma suke buga ma mutane, wannan kuma it's up to them. Amma dai za su stick to wanga issue da Ofori-Atta must go ga dai ya fi Ofori-Atta must go, because this is not even coming from the minority. In minority na ce minority dai su suke propaganda ko wani haka ba su so, amma wanga coming from the majority MPs nan da it says a lot about the finance minister ko dai aikin da ya yi. Yasa ya resign kawai, shi da kanshi ya samu peace of mind. You don't force to be finance minister even when mutanen ka ba su son ka. Wanga bayan waje ko a ce wani minority ko wani NDC ko wani wanga do NDC na son ya wuce, amma coming from the 98 NPP MP na ga yana carry a lot of weight. Yasa ya fi resign kawai ne, shi da kanshi ya samu peace of mind shi.
There is something at the finance ministry da ba su son wani ya sani. Ni dai, that is my conclusion. I think that there is something at the finance ministry da ba su son wani ya sani. Kowane rana Ofori-Atta ya ce ban zuwa, ka san akwai wani abu da suke son su protect. Kuma abin da yake son ya protect ko ya ɓoye kar wani ya sani, shugaban kasa ma ya san da zaman shi. Maganan da ke ciki kenan.
To, a daidai wannan lokaci za mu dasa aya kan shi newspaper headlines mu da muka duba. Muna gode ma abokin aikinmu Malam Fari da ya zo ya tattauna muna muka yi wannan da shi. Za mu duba wanda suke taimaka mana muke kawo muku wannan shiri na Tsarin Safiya. Da farko dai za mu fara wurin ilimi, su ne za mu duba Oxford International School suna open admission for yara daga creche zuwa JHS level. Iyaye da suke neman su ba yaran su ingantaccen ilimi, shi su yi ƙoƙari su samu su kai yaran su Oxford International School. Da Oxford International School suna da ultra modern facilities kamar science da computer labs, sannan kuma suna da extracurricular activities kamar swimming lessons, cadet karate da athletics da sauransu. Za ka iya samun Oxford International School a Madina, Oxford City, kusa da Madina AstroTurf da ke Libya Quarters kenan.
Za ka iya kiransu akan 0244 034339, 0244 034339 da kuma 0245 361122 da 026 2220676. Oxford International School kuma suna da school bus da ke ɗaukan yara kuma yake kai yara inda suke duka.
Salma, har wa da batun neman ilimi, inda muka sani Muslim Women in Teaching su ma suna organize Masak Intercommunity Quiz da kowane ran Juma'a ƙarfe 4 ana kawo muna the young ladies at JHS level, yaran zangon mu, unguwannin mu. Muna da Madina, Shaima, Nima, Newtown da sauransu, suke zuwa suke wannan Masak Intercommunity Quiz. Yawai subjects da suke yi ko disciplines na ne mathematics, science, Arabic da computing. Sannan kuma yana cover mathematics, science, Arabic da computing. Sannan kuma muna sun kana son ka sponsor wannan show wanda ake gwada kowane Friday 4 p.m., ka kira numbers ga 0244 13455, 0244 13455. Kuma wani donation ne ake so a yi towards the program kuma ne, an ya kira 059 303 9236 kenan. Masak Intercommunity Quiz kenan. All the episodes na ana gwada kan Baina TV 4 p.m. kowane ranar Juma'a na.
Sannan za mu duba wurin abinci kuma. In kana neman sweetening da zai bari ka samu lafiya jikinka, kake so ka sa cikin sugar, koko, oblayo, milk fruits, wheat, Tom Brown da sauransu, shi kai ƙoƙari ka samu Desultan brown sugar. Desultan brown sugar akwai brown sugar ne da ke bada lafiya sosai. Mun san dai sugar da bayan da za a yi baya ci sugar, dole a ci sugar. Shi sa in za ka ci, ya kamata ka ci wanda zai kara maka lafiya a cikin jikinka. Shi ka samu Desultan brown sugar kenan. Desultan brown sugar, wanda ke son retail da wholesale price zai iya kiran 0233508100 da 0245 0543 693974. Desultan brown sugar, ga daɗi kuma ga lafiya. Sannan za mu duba wurin lafiya kuma, Hijama Herbal Clinic shine Sharia inclined herbal clinic ne da suke specialize a blood group testing, counseling, prophetic medicine, herbal medicine, moxibustion, hijama therapy, don therapy, da aka fi sani da spinal cord straightening, da kuma spiritual healing, rukiya kenan. Za ka iya samun Hijama Herbal Clinic a La Paz, bayan Ecobank da ke kusa da Fatimatu Binta Rasulu, masallacin Fatimatu Binta Rasulu. Za ka iya ka kira Hijama Herbal Clinic akan 0244 0243 8681 78 da 055 144 1245. Hijama Herbal Clinic kenan. Sannan kuma wanda ke neman modest clothing wear kenan, shi kai ƙoƙari mai shi ya samu ka je Rook Collection. Sai in kana so ka dress classy kuma da modest, sai ka je Rook Collection, kamar yadda na dress classy yau. Shi Rook Collection suna daga Nima kenan, roundabout opposite Mayor Hotel kenan. Suna da two pieces, long dresses, loose dresses, bags da shoes, Turkish wear, kaftan, jewelry, jalabiya da maza duka suna da shi. Za ka iya samun su akan social media a Rook, Facebook RNA Collection, a Instagram kuma Rook Collection. Za ka iya kiran su akan 0243 264027, Rook Collection kenan. Sannan kuma muna da wani announcement from Alhuda Ventures kenan. Alhuda Ventures, Muslim owned company ne, suna buying and selling da rentals motoci, kuma suna shipment motoci. So as part of abun su suke so su yi this year, suna train, wato workshop za a yi for road safety, sensitize drivers da lokacin Christmas mun kusa ya kusa ka shekara ya kusa karewa, komi na abun da sai za su sensitize mutane. Suna kiran drivers, both private da commercial, da Okada riders da ke yankin Madina. Suna kiran kowa su zo su take advantage of shi wannan workshop da za su yi. Kuma wannan workshop free ne, kuma 19th November, ranar Saturday za a yi shi. In kana so ka register, za ka iya ka je ka register offices da ke kusa da Cal Bank da ke Madina Firestone kenan, kusa da Cal Bank na. Registration na free ne, kuma za ka iya ka zo ka pick registration forms a nan Baina TV front desk mu da ke Madina Atomic Junction. Kuma kana son karin bayani, za ka yi ka kira 050 8863015 da kuma 0242 2313 41 kenan. Sannan kuma lastly, for all your modest clothing wear, shi kai ƙoƙari ka samu Payless Boutique kenan. Suna da jallabiya, abaya, suna da kayan Turkey, Dubai, Saudi da sauransu. Suna da mayafaiya, jewelries, handbags da shoes, duka suna da shi. Zaka iya samun Payless Boutique a Ashiali Bochwe, Newtown Junction down. Za ka iya kiransu akan 02 0544 293715, 0544 293715 in kana son Payless Boutique kenan. To masu kallo, anan za mu kawo muku ƙarshen shi newspaper headlines da muka kawo muku. Za mu dan zagaya, mu dawo mu zo mu dora muku shirin yadda muka saba. Ku kasance da mu.